Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 116. Fuska ɗauke da ƙayataccen murmushi jiya da kallonsa zuwa kan Musharraf ɗin yana faɗin, "To shikenan uncle, ai duk abin da kake so ni ma ina son shi. Yanzu dai ina kwana?" Murmushi Musharraf yana faɗin, "Lafiya lau, my pleasure. What about you? How was your night?" "I'm fine, uncle. Ka san me nake so da kai?" Yin za mu kai Musharraf yayi alamar a'a. "Good, uncle, tunda Allah ya sa tafiyar ka Najeriya yau bata yiwu ba sai jibi. Ina son daga yau zuwa jibin nan mu fita tare. Akwai abubuwan da za mu je mu yi ciki kuma har da shopping zan je na yi maka." Jinjina kai Musharraf yayi alamar to. "Okay uncle, ka shirya da wuri mu fita tare, ka je ka kalli school ɗinmu, daga nan kuma sai mu wuce yawo. Yanzu dai je ka shirya, bari na duba Daddy mu gaisa." Ya kai ƙarshen maganar tare da wucewa ya nufi waje, shi kuma Musharraf ya wuce zuwa nasa bedroom ɗin. Asif yana fita kai tsaye bedroom ɗin Daddy ya nufa, babu ko excuse ya faɗa cikin ɗakin. Tsaye a gaban mirror ya isko Daddy yana shafa mayukansa masu tsada da kyau. Kyakkyawar farar towel ne ɗaure a ƙugunsa, da alama wanka ya fito. Mutuwar tsaye Asif yayi yana kallon zanen tattoo da ke a bayan Daddy. Zanen lion ne, wato zaki, ita ce Daddy ya zana a bayansa. Ta buɗe baki da wa'innan zabga-zabgan haƙoran nata. Daga gefen kafaɗarsa kuma zanen kunama ne. Shi kuwa Daddy jin an shigo mashi ɗaki ne yasa ya ɗago blue eyes ɗin nan nasu ta cikin mirror don ya ga wane ne. Dama kuma ya san cewa Asif ne, dan babu mai shigo mashi ɗaki da safen nan sai Asif. "My son, what happened? Why are you looking at me like that?" Ya faɗa yana ƙoƙarin juyowa. "Daddy, I saw something like tattoo on your back." Ya faɗa da mamaki a fuskarsa. Jinjina mishi kai Daddy ya alamar ya tabbas tattoo ne. "Daddy, tattoo? Do you know what tattoo means?" Juya Daddy ya yi tare da ci gaba da abin da yake yana faɗin, "You know my name before?" Yadda za mishi kai Asif ya yi mamaki ya hana shi magana. "My name is Dangerous Boss. I want you to know my story before. A lokacin da nake da 20 to 35 years, Momin ku ita ce first person da ta fara sanya William ya sanar da kansa ƙasa. Time da muke school, yadda ka kalli Romeo haka nake. Kowa tsoro na yake ji a school. Wannan tattoo da ka gani ba irin tattoo da kuke tunani na shahararrun 'yan iskan duniya ba ne. Wannan tattoo ne da yake nuna cewa mu ne manya a cikin school namu a time ɗin. Ni before ko wine ba na sha. Sanadiyar bakin cikin da mom ɗinku ta saka min yasa na fara shan wine don na rage damuwa. A lokacin da muka yi tashi muna kula da lafiyarmu sosai da sosai domin karatun lafiya muke yi a time ɗin. Duk soyayyar mom ɗinku ya sanya na zama haka. Lokacin da na fara ganin ta a school, ranar da ta fara zuwa a sabuwar student, faɗa ya fara haɗa da ita. Bata san cewa mu ne manya a school ɗin ba. Ta zo za ta wuce ta jefar min da ledar sweet a gabana. Da na ce ta ɗauke shi ne ta ki saboda tana ji da kai a lokacin ita ma. Ni kuma zuciya ta ɗebe ni na mare ta. Ai kuwa ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ɗauke ni da marin da na kasa mantawa da shi har yau. Da yawa daga cikin matan school namu suna haukar sona saboda kyan da nake da shi, kuma kowa yana tsoro na, amma sai ga mom ɗinku ta mare ni a gaban kowa da kowa. Raina yayi mugun ɓaci ba kaɗan ba. Ban san time ɗin da na fara dukanta ba don haushi. Da ƙyar su Harry suka riƙe ni. Daga nan ne fa muka saka kafar wando ɗaya da ita a school. Kullum idan ta zo sai na takura rayuwarta. Gashi kuma ƙasa da mu take. Lokacin muna kusa da shekarar kammalawa, ma'ana saura shekara ɗaya mu gama. Na saka mata ido na dame ta, duk abin da take sai na takura mata. Daga takura ya zama soyayya har ya kai mu ga aure. Abin da ya sa ka ga ban cire tattoo ɗin nan ba saboda ina tuna lokacin samartakan mu. Mu biyar ne a lokacin, amma yanzu uku sun mutu. Saura ni da Harry. Sannan wannan kunama da ka ga na zana a kafaɗata ba ni na yi ba, momin ka ta zana mani da hannunta. Ina matuƙar ƙaunar ta fiye da tunaninka, shi yasa na kasa goge wannan tattoo ɗin. Dan ita ta yi min kuma tana ƙaunar shi, shi yasa na bar shi dan in rinƙa tuna ta da shi. Mutumiyar kirki ce, daga baya ne ta canza kamar ba ita ba." Daga ƙarshen magana yana hawaye, da sauri Asif ya ƙaraso wajensa tare da fara rarrashinsa yana ba shi haƙuri. Runguma juna suka yi. Sun ɗan jima haka kafin nan Asif ya sake shi yana gaya mishi zai tafi school. To ya amsa da shi suka yi sallama. Asif ya manna mishi kiss a goshi kafin shi ma ya manna Asif ɗin a kumatu. Asif yana ƙaunar daddynsa bayan shi ma yana ƙaunar 'ya'yansa. Allah ne kawai ya san dalilin da ya sa su ba su wani son shi sai Asif ɗin. Shi ma Asif dan yana sabon mutum ne shi yasa babu komai a ransa sai ƙaunar mutane. Asif na fita Daddy ya zauna saman table chair yana hawaye. Yau ya tuna da soyayyarsa ta baya. Ya tuna irin diramar da suka kwasa da momin su a school. Tsumin soyayyar ta ta taso mishi. Ji yake kamar ya gansa gashi ga ita sun koma kamar lokacin da suke zuba soyayya. Mom ta haɗu over. Daga baya kuma ko me ya tuna sai ya goge hawayen nasa. Ya miƙe ya ci gaba da abin da yake yi. Shi kuwa Asif yana fita part ɗinsa ya koma. A falo ya isko Musharraf yana tsaye ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai. Sosai Asif ya yaba wa kyan da ya yi, sannan suka jira suka fita zuwa falo. "Uncle, mu ce ko mu tsaya mu yi breakfast?" cewar Asif. Musharraf na ƙoƙarin amsa mishi magana sai suka ji Uncle Harry ta bayan sai na faɗin, "Michael, wai har yanzu TGA shiru ne?" Jiya Asif ɗin yayi yana kallon sa fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Uncle Harry, Uncle T yana nan dawowa soon, wani aiki suka tafi." To Uncle Harry ya amsa da shi. Dawo da kallon sa kan Musharraf yana ƙara tambayar shi, shin su yi breakfast ne ko dai su wuce kawai? Da yake Musharraf ya san halin su sarai, ba su cin abinci a waje don tsabar shegen ƙyanƙyami da suke da shi kamar me. Ba su yarda su ci abincin da wata hannu ta girka bayan sojojin gidan ba. Su ma sojojin Dan saboda suna kallon duk yadda suke musu girkin ne shi yasa suna kallon komai a tsaftace suke yin sa. Ba na haka ba da ba za su iya ci ba. Gaba ɗayansu masu wannan shegen ƙyanƙyamar ne. Hatta James mai ɗan sauƙin kan, idan kana son ka ga ɓacin ransa to ka kada ta a filin da yake. Yanzu nan zai haɗa maka jini da majina a fuska. Sun yi mugun tsanar abin ƙyama ko datti. Musharraf ya san ko sun fita Asif ba zai taɓa yarda ya ci abinci a wani waje ba. Sai dai ya kai Musharraf ɗin wajen cin abincin, shi kuma ya zauna har sai sun dawo gida ya ci. Ya san halinsa, sanin haka yasa ya ce a'a, su haƙura su yi breakfast a gida tukuna kafin su fita. To Asif ya amsa da shi, sannan suka nufi dining room ɗin, shi kuma Uncle Harry ya koma bedroom ɗinsa. Suna zuwa wajen wa'annan jibga-jibgan bodyguards ɗin suka fara sara musu kamar yadda sojojin gidan suke yi musu. Shafa kumatun ɗaya daga cikin bodyguards ɗin Asif yayi yana faɗin, "Wai ku ba kwa gajiya da tsayuwa ne? Haba mana, ku rinƙa samun hutu. Kowace rai tana son hutu fa, my people." Mamaki ne ya kama bodyguards ɗin nan, har wani kallon kallo suke yi wa junansu. Zama Asif yayi yana faɗin, "Bodyguards shida, ku je ku kwanta ku huta. Idan ƙarfe 2 na rana ta yi sai ku zo ku karɓi 'yan uwanku. Wayannan shidan su ma su je su huta, sai can dare ku haɗu gaba ɗaya ku kwanta ku huta." Abin nufi a nan Asif ya raba musu aikin kenan. Tsabar mamaki da farin ciki bodyguard ɗin nan sun kasa magana, sai kallon juna kawai suke yi. Ganin haka yasa Asif ɗin ya sake ce musu, "Mamaki me kuke yi? Ni ɗin dai Michael ni ne, kuma ni ne na baku wannan hutun. Duk kuma wanda ya zo saman tebur ya ce ina sauran, ku ce ni ne na ba su hutu. Wai ni kam shin mu nawa ne ma a gidan nan da bodyguards uku ba za su iya su yi serving namu abinci ba? Kawai dai sai an wahalar da bayan Allah a rayuwar nan ta duniya. Kai kaɗai sai ka ce sai ka tattara komai ya zama naka. To idan ba kowa sai ya tattara komai, ai da mu kam ma kwata-kwata duniyar ma ba za mu zo ba. Allah mai iko. To daga yau ma na raba ku. Bodyguards huɗu ne za su yi serving na abincin safe. Idan mun gama breakfast su tafi su je su kwanta su huta. Sai kuma idan lokacin cin abincin rana ta yi, kafin mu zo saman tebur sai bodyguards huɗu waɗanda za su yi serving abincin rana su kuma sai su zo su ƙara gyara tebur ɗin kafin mu zo. Da daddare ma haka. Kun ga ku 12 nan, kowa da huɗu za ku yi aiki." Zuba gwiwoyinsu a ƙasa suka yi tsabar murna da farin ciki, har da hawaye suka yi bayan Allah. Ashe suna gajiya da tsayuwar da suke na 24 hours ɗin nan. Ganin sun zube a ƙasa suna hawaye ne yasa Asif ya miƙe shi ma ya tsuguna a gaban su yana tambayar su ko lafiya. Har wani ja baya suka yi ganin shi ma ya zube gwiwoyinsa a gaban su. Sun tsorata sosai, addu'a suke kada Lion ya ga Michael ya zube a gaban su ko wani daga cikin gidan ya ce sun yi wa Michael ɗan wani abu ne a kashe su a banza. Da ƙyar Asif ya shawo kansu suka yarda, suka kuma gane cewa eh, lalle Asif ɗin ne kuma shine ya zama mai adalci haka. Sun yi murna sosai. Asif bawan Allah da kansa ya ta goge musu hawaye yana mai gaya musu addinin Musulunci addini ne wanda ya yanta kowane ɗan adam. Don haka su ma ‘yantattu ne, suna da ‘yanci. Nan take biyu daga cikin suka ce ai sun san addinin Musulunci sosai, suna yawan ganin musulmai a media, sun san musulmai suna da kirki sosai, addinin akwai adalci. Don haka su ma za su musulunta. Ba ƙaramin daɗi Asif ya ji ba, a wajen ya ba su kalmar shahada tare da ba su kyautar maƙudan kuɗaɗe. Sosai suka yi farin ciki fiye da tunani. Su kuma sauran sai nazari da tunani suke yi akan addinin. Da haka Asif ya ce su ma waɗanda ba su musulunta ba su bashi account number, bari ya musu kyauta domin yau ranar sadaka ce. Yau da sadakar da zai yi yana fatan Allah ya ba Musharraf ladan. Uncle Musharraf zai yi wa sadaka. Haka kuwa aka yi, dukan saura 10 da ba su musulunta nan ba sai da Asif ya sanya musu kuɗi a cikin account ɗinsu. Sannan ya ce huɗu su tsaya a wajen tebul, saura takwas ɗin kuma su je su huta wa ransu. Da haka suka yi sallama, Asif ya ce wayar sai ya kira number Lion. Yau karo na farko a duk rayuwar da Asif ya yi da Lion, yau ita ce rana ta farko da ya kira Lion, kira ta farko ya ɗauka. Wannan shine zai nuna maka Lion yana cikin damuwa, domin dama ya faɗa muku Asif ne kawai mai ɗebe mishi kewa da kuma rage mishi damuwar da yake a cikinta. Daga Lion har James ɗin kullum suna cikin damuwa. Asif ne kawai bawan Allah wanda bai san komai ba sai ƙaunar mutane. Shine kawai yake cikin farin cikin da har yake sanya ƴan uwan nasa farin ciki. Yanzu wani idan ya ga mutum irin Lion ko ya ji labarinsa sai ya ce shikenan, su kan ba za su taɓa shiga damuwa ba dan suna da kuɗi. To ga dai shi nan kullum cikin binciko wani matsalar suke suna shiga damuwa. Hello Lion, kamar dai kullum wannan halin nasa tana nan, idan aka yi mishi magana sai ya jima kafin ya amsa. "Asif, what's going on?" Shine abin da Lion ya tambaya bayan 'yan mintoci kenan. "Lion, please, ina son ka sa Tyron ya tura duk wani ma'aikacin da muke biya albashi a gidan nan sadaka, tunda shine dama mai biyan su albashi, a hannunsa komai yake. To ya sanya musu kuɗi a account ɗinsu da nufin Allah ya ba Uncle Musharraf lada, ka ji ko?" Shi Lion ya ɗanyi na 'yan mintoci da ba za su wuce 5 ba. Can kuma sai ya ce, "Okay, what about your exams?" Dan Asif ya gaya mishi eh, next week zai fara exams ɗin. Yanzu ma school zai tafi. To Lion ya amsa da shi tare da ce mishi ya kula da kansa. Daga nan suka yi sallama. Yana ajiye wayar suka fara cin abinci shi da Musharraf a cikin plate ɗaya saboda ƙaunar juna da suke yi. Suna kammala suka wuce zuwa parking space na gidan. Yau ma dai tare da su Loki Asif ya tafi, sai dai kuma yau su Loki dukansu a gidan baya suka zauna, Uncle Musharraf ya zauna a gidan gaba. Da gudu Asif ya figi motar suka hau titi zuwa bakin gate ɗin gidan. Basu wani ɓata lokaci ba suka fice. Sai da suka tafi ta Asif ya tuna bai bawa Brady abinci ba. Hakan yasa ya juyo da kan motar ya dawo ya bashi abincin, dan ya san Brady baya yarda da kowa a gidan idan ba Lion ba sai kuma shi.
To ko wani ya kai mishi abincin ba zai ci ba. Bayan ya bashi abincin ne kuma suka wuce Harvard University. Suna zuwa Asif ya kai Musharraf office ɗin ɗaya daga cikin malaman su wanda suke shiri da shi. Da ya kai shi ma sai da ya gaya wa uncle ɗin nasa ya kula mishi da Uncle Musharraf sosai da sosai, bari ya attending lectures yana zuwa. Da haka suka yi sallama ya bar su Loki kuma a wajen motarsa suna gadi. After 2 hours ya dawo ya ɗauki Musharraf suka bar school ɗin zuwa shopping kamar yadda ya faɗa. Sosai Musharraf ya ɗauki duk kayan da yake so, ciki kuma har da jallabiyas da dama, bayan shi kuma ya kwashi tsaraba yadda yake so. Yana ɗauka Asif yana ƙara mishi wani. Duk abin da ya ɗauki guda ɗaya sai Asif ya ƙara mishi uku a kansa. Sun zo daidai wajen sayar da kayan sanyi. Asif ya yi karo da wani black guy. Dan baya kaɗan Asif ya yi kafin ya ce sorry. Shi kuma guy ɗin sai ya ce ka yi haƙuri sannan ya wuce. Shiru Asif ya yana kallon guy ɗin har ya wuce yana kuma maimaita kalmar ka yi haƙuri da guy ɗin ya ce. Taɓa shi Musharraf yana faɗin, kana mamaki ne dan ka ji ya Hausa? Jiyowa yana faɗin, Uncle Musharraf, what's Hausa? Nan Musharraf ya gaya mishi Hausa tana ɗaya daga cikin yarukan Najeriya. Murmushi yana faɗin lallai sai an koya mishi yaren nan. Ko Musharraf ya koma za su rinƙa yin lecture Hausa ta waya. To Musharraf ya ce kuma ya ji daɗi sosai zai koya musu Hausa. Haka suka kammala sayayyar su suka wuce zuwa masallaci domin azahar ta yi. Ko da suka je masallaci a mota suka bar su Lucky su kuma suka shiga. Bayan sun yi da sallah suka fito, suna fita suka haɗu da Aryan yana ƙoƙarin shiga masallaci. Hannunsa na riƙe da kwalin dabino mai ɗan girma. Ganin su yasa ya ƙaraso wajen da sauri don yanzu ko Asif yana sanye da face mask, Aryan ya riga da ya san shi yana gane shi. Su kuma triplet dama duk inda su za su je da face mask a fuskar su. Yana zuwa Asif ya miƙa mishi hannu suka gaisa yana tambayar shi akan me bai zo yayi sallah cikin jam'i ba. Yayi maganar kuma yana karɓar dabinon sadaka da ke a hannun Aryan ɗin. Kowace rana Aryan yana zuwa da dabino ya raba sadaka, yana addu'a Allah ya kai wa Asif ladar. Da Asif ya yi musu komai a rayuwa, yanzu gashi shagon da Asif ya buɗe musu ta ƙara girma sosai saboda sadaka da suke yi tare da kyautata al'ummar Annabi. Aryan bai taɓa tunanin cewa Asif zai ci wannan dabino ta sadaka ba, sai kuma ya ga ya ɗibi guda shida ya ba wa Musharraf uku ya riƙe uku. Duk da yake dabinon a wanke take, sai da Asif ya sake wanke ta, sannan ya sa ɗaya a bakinsa yana yi wa Aryan faɗa akan ko me yake yi, kada ya kuskure ya sake bari sallah ta wuce shi. Idan ba haka ba zai ba shi hukunci mai tsanani, domin yanzu a ƙani na jini Asif yake ɗaukar Aryan. Shi yasa idan yayi ba daidai ba Asif ɗin yake cewa zai hukunta shi. Haƙuri Aryan ya bashi tare da yi mishi alƙawarin insha Allah sallah ba za ta taɓa sake wuce shi ba. Zai rinƙa ƙoƙari ya zo akan lokaci. Yanzu ma toilet ya shiga ne shi yasa, amma ya zama dole ya rinƙa bin jam'i. Jinjina kai Asif ya yi kafin su sake gaisawa da Aryan ɗin, daga nan kuma suka rungumi juna. Bayan sun raba jikinsu ne kuma Aryan ya rungumi Musharraf. Dan shi Aryan a yayin Asif yake kallon Musharraf. Bai damu da cewa Musharraf baki ne akan hasken Asif ba. Shi dai kawai tunda ya gansu a tare kuma kullum suna tare shi kenan. Amma fa batun kyau Musharraf fa kyakkyawar gaske ne. Shi yasa da farko James ya kira shi da Balarabe, kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya Aryan ya yi tunanin ko dai yayin Asif ɗin ne dan kyau da ke gare shi shi ma ɗin. Sallama suka yi, Asif ya ce Aryan ya je ya yi sallah kada lokaci ta ƙure. To ya amsa tare da wucewa cikin masallaci. Kamar yadda aka saba, jama'a ne sosai suka taru a wajen motar suna jiran isowarsu na Asif ya saba yi musu sadaka. Yana zuwa kuwa ya zaro kuɗi ya fara raba musu kamar ko da yaushe. Yau da sadaka da yayi yana addu'a Allah ya ba Musharraf ladan ne. Sosai yau ma yayi sadaka sai da ya sanya gaba ɗaya mutanen da ke wajen farin ciki sannan suka shiga mota. Suna akan hanya ne yake gaya Musharraf gobe kuma account ɗin Arif zai ɗibi kuɗi ya zuba a account nasa don kuɗinsa ya yi ƙasa kuma ya gaji da karɓar kuɗi a wajen layin. Zai bar layin ya sha iska na kwana 2. Yanzu zai koma account ɗin Arif, daga nan kuma sai account na Uncle T. Duk sai ya kwashi kuɗin su yayi ta sadaka ko Allah zai sanya su ma su musulunta bare ma Uncle T. Sai dariya Musharraf yake yi mishi tare da yi mishi addu'ar Allah ya dafa mishi ya gama karatun shi shi ma ya kama aiki don ya tara kuɗin kansa. Dan ma Allah ya sa 'yan uwan nasa suna matuƙar ƙaunar junansu. Kuma ba su damuwa don wani ya taɓa dukiyarsa bare kuma shi da yake cikin su. Wato zubin Daddy da kansa yake cewa Asif ɗin ya zo ya ɗibi kuɗi a account ɗinsa iya yadda zai buƙata. Da yake Daddy ba abin da yake yi da kuɗin suna zaune. Tsawon shekaru yana aiki ya tara maƙudan kuɗaɗe kuma yanzu ma kullum sai kuɗi ta shigo account ɗinsa saboda babbar hospital da ke Washington tasa ce. Shi ya gina kayansa da kansa. Kullum cikin kuɗi yake ko bai je aiki ba. Ga Uncle T shi ma akwai kuɗi sosai kuma dukansu Asif ya san sirrin bankin su. Dan shine bashi da aiki sai dai a bashi kuɗi. Shi yasa dan ya rage musu wahala suka nuna mishi komai na daga sirrin account ɗinsu. Ya ciri kuɗi time ɗin da yake so duka ga card nasu a cikin ɗaki. Suna zuwa gida ya fara mayar da su Lucky ɗakin su kafin nan ya wuce zuwa part ɗinsa. Soja ɗaya ne ya kwasa musu sayayyar da suka sau zuwa part ɗinsu. Asif yana shiga toilet ya wuce ya yi wanka sannan ya zo suka ci abincin rana bayan shi ma Musharraf ɗin ya yi wanka. Bayan sun gama cin abinci ne suka zauna Asif ya ce Musharraf ya koya mishi yaren Hausa. To Musharraf ya amsa da shi sannan suka fara da gaisuwa. Idan Musharraf ya ce ina kwana sai Asif ya ce in kowa saboda harshen a lanƙwashe take. Bata taɓa furta kalma makamanciyar Hausa ba. Abin ma dariya ya rinƙa ba wa Musharraf har da hawaye saboda dariya.
Idan aka ce yare ba naka ba, to fa sai a hankali, zaka sha wahala wajen iya furta shi. Ai kuwa Asif sai da ya sha baƙar wahala, har haɗa zufa yayi wajen dole dole sai yayi Hausa. Wannan ranar da aka suka wuni a koyan Hausa, kuma a iya gaisuwa kawai suka tsaya, shi ma bai zauna daidai ba, kawai dai a yi sha'ani. Har lokacin sallar la'asar yayi sannan suka wuce masallaci. Daga masallaci kuma suka wuce yawata gari don Musharraf ya ga ko ina kafin ya koma. Har White House sai da Asif ya kai shi, amma fa da suka je White House Musharraf ya ga ikon Allah, domin kuwa ya ga yadda ake nuna ƙiyayya ƙarara. Ƙarara suka nuna mishi ƙiyayya don shi baƙar fata ce a cikinsu. Da Asif ya lura da haka sai ya ce su tafi kawai don baya son hayaniya kuma baya son abin da zai ɓata wa Musharraf ɗin rai. Shi ma Musharraf ɗin tafiya ta fi mashi alkhairi. Suna barin White House suka sake lulawa duniyar yawo, har cikin New York ba su bari ba. Nigeria, gidan Lion. Yau da Rimshi ta riga Imran tashi daga barcin safe. Ba laifi kafar ta ta ɗan saki. Ita kuwa Jeli ko tashi sallah asuba ta kasa yi. Imran ba dan ya so ba ya ƙyale ta ta ci gaba da barci. Misalin ƙarfe 7 na safe Rimsha ta fito. Ta ci wankanta cikin wandon jeans palazzo.